Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ‘yan uwa wayanda aka jefe su ko aka yi musu sihiri ko aljanu na gado suke damun su ko kuma aka yi musu turan aljanu. To mu ne muku albishir da wannan sabulu namu wanda muka haɗa shi daga sabulai da kuma ciyayi da itatutuwa na magani. Insha Allahu inda aka yi amfani da wannan sabulu, duk wani abu na sihiri yana warwarewa, ko turan iska ko kuma aljanu na gado.
Za ku iya kiran mu akan wannan lambar waya 09079986779, ko kuma ku tuntuɓe mu ta kan lambar mu ta WhatsApp. Za ku iya yin WhatsApp da mu akan wannan lamba 08147274735. Muna sai da wannan sabulu akan ₦1,000 kacal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadu alihi wa sallim. Insha Allah yau za mu ɗora karatunmu na ramli mataki na 19. Kamar yadda muka ɗauko matakai da ginshiƙai da foundation da asasi na ramli tun daga kan mataki na ɗaya, Allah ya kawo mu yau mataki na 19, kuma matakan nan suna da dama, aƙalla sun kai guda 250. Insha Allah muna tafiya a hankali a hankali har za mu zo ga gaci, za mu kai kan waɗannan matakai ɗin gabaki ɗaya. Sannan kuma bayan nan akwai ɓangaren kuma hukunce-hukunce, su wannan suna nan ba su ma da adadi. Ta ɓangaren lamiri akwai su fululu, ta ɓangaren ɗali'i da maɗalubi nan ma akwai su bila adadin. Sannan akwai ɓangaren rijiya, haɗa gida da gida da iza nazala, shi ma nan hukunce-hukunce ne babu adadi. Kuma akwai mutanen da iya lamiri suke amfani wajen fassara ƙasarsu har su ƙare gabaki ɗaya. Wasu kuma da ɗali'i da maɗalubi suke, wasu kuma da rijiya suke yi. Kowa dai akwai irin baiwarsa da irin hanyar da ya tafi dacewa da shi da kuma abin da tajribarsa tafi tabbata a kansa, to akan wannan yake tafiya. Wani kuma duk yake haɗawa, kuma kowanne mutum yayi insha Allah zai samu dacewa a cikin wannan ilimi na ramli. To yau insha Allah za mu tashi akan mataki na 19, shine sifofin taurari wanda suke kamar ɓoye ko kuma suke na baɗini, inda akwai sifofinsu da muka yi a matsayinsu na mutane, suna da sifofi kala-kala. Wani wurin akwai sifa ta mutane, wani wurin kuma akwai sifa ta gaban mutum, wani wurin kuma akwai sifa da suke ɗauka ta dabbobi ma, ko kuma sifa da suke ɗauka ta itatuwa da sauran ciyayi, wanda kuma suke ɗaukar sifa ta abubuwan amfani. Sannan kuma akwai inda suke ɗaukar sifa ta ciwo na zahiri na gaban mutum, akwai inda suke ɗaukar sifa ta ciwo na zahiri amma na baɗini na gaban mutum da sauransu dai. To nan wasu sifofi ne su ma na daban, za mu kawo su, shine matakin namu na 19. To kamar yadda muka faɗa tun a baya, muna ƙara jaddada mana cewa wannan matakai suna da yawa, sannan ahkam ɗin ma suna da yawa. To amma akwai ɗalibai da suke ta yawan mana tambayoyi akan wasu darussan tun kan mu zo, wasu a ɓangaren hukunce-hukunce gashi ko hukuncin ban fara ba, wasu kuma a ɓangaren matakan akwai abubuwan da suke tambaya ba mu zo shi ba shi ma. To duba da yanayi na rayuwa da uzurai, shi karatun namu na wannan gidan TV Alhisab baya tafiya da gudu sosai saboda yanayi na uzurai da al'amura dai na ɗawainiya da rayuwa. To akwai group da muka buɗe wanda yake na makaranta ce ta koyar da ramli a WhatsApp. To ina ba da shawara ga duk wanda suke irin wannan tambayoyi akan darussan da ba mu zo ba, to ina ba su shawara da su shiga wannan makaranta, rijista ake yi. To idan aka shiga, to duk matakan nan muna karanta su a can, inda can babu wahala ba kamar wannan channel ɗora shi a nan ba. Sannan kuma akwai hukunce-hukunce shi ma da muke bayarwa da a can ɗin, nau'i-nau'i, wani ɓangaren ɗali'i da matsalubin, wani kuma ɓangaren lamirin, wani kuma ɓangaren rijiya ɗin. To.
Yana ba da shawara ga ɗalibi wanda yake da ƙwaƙuri mai son wannan karatu, tunda nan ɗin baya gudu, to zai iya rijista da can. Dan a yanzu ma haka mun yi matakai wanda suke masu yawa a can gidan namu da muke da shi na WhatsApp. Saboda haka idan mutum yana da himma ko yana da buƙata, sai ya tuntuɓe mu akan lambobinmu, ga su nan suna rubuce a wannan gidan TV, ga su nan mutum zai ɗauka ya amfani da su. Ko kuma ga lambobin kamar haka ga wanda audio suke sauraro ba bidiyo ɗin nasa ba. Idan kira za a yi, akwai 090 799 86 779, ko kuma za a iya WhatsApp da mu ta kan wannan lamba 081 47 27 47 35. To muna godiya da kasancewa da mu a koda yaushe. Sannan muna masu neman alfarma da ba da shawara ga wanda suke a wannan gida, ga wanda duk bai yi mana subscribing ba, to muna ba shawara da yi subscribing. Zai ga jan rubutu sai ya danna shi, zai ga ƙararrawa, sai ya taɓa kan ƙararrawa, zai ga ta ba shi option, akwai select all, sai ya danna. Saboda wannan zai ba shi sauƙi wajen da mun ɗora karatunmu kai tsaye zai gani a notification na kan wayarsa, ba sai ya sha wahalar laliban karatuttukan da muke saka a koda yaushe ba. Da mun sa, insha Allah zai ga wannan notification akan wayarsa. Sannan idan karatun da muka yi ya burge ka, to lallai kada ka yi ganda, ka danna mana liking. In kuma bai burge ka ma, ka danna disliking. Wannan ɗin shine abin da yake ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku wannan karatuka masu ƙayatarwa da kuma fa'idantuwa da ilmantuwa, wanda zai wuya ka sami irin wannan zunzurutun ilimi da ake zubawa a ragowar gidaddaji da ake da suna WhatsApp ko Facebook ko kuma YouTube channel. Muna abun ne fi sabilillahi domin 'yan uwa gabaki ɗaya a fa'idantu kuma a ƙaru. Muna godiya da sauraron mu da kuma kallon mu da ake yi. To matakin mu na 19, waɗannan sifofi daga kan kausa jiha zuwa jama'a. To akwai sifa wacce ta unsurai, ita za mu taɓa yanzu, ma'ana kamar kausaji ko mu ce nari, ɓangaren taurari nari akwai sifa da suke ɗauka, ɓangaren taurari hawa'i ma akwai sifa da suke ɗauka, ɓangaren taurari ma'i akwai sifa da suke ɗauka, ɓangaren taurari turabi ma akwai sifa da suke ɗauka. Su ɓangaren taurari nari kaga akwai kausaji, akwai rahika, akwai nasara kharija, akwai jama'a. To duka waɗannan akwai abubuwa da suke ɗauka na wannan sifa ɗin. Ma misali tauraron kausaji shine tauraro na gidan ɗaya, yana da ɗigo 1121. To yana ɗaukar firgici da tsoro, domin akwai inda zaka zo ka fitar da hukunci nan gaba. To idan ka ga kausaji ya fitar maka a hukuncin, to yana magana akan firgita ko firgici ko razani ko kuma tsoro ko fargaba da sauransu dai, abubuwa makamantan irin waɗannan. Na ɗaya kenan. Sai tauraro na biyu a cikin jerin nari shine rahika, tauraron gidan biyu mai ɗigo 1222. Shi kuma yana ɗaukar ɗimuwa da zafin rai, da zafin zuciya, abin da yake ɗauka kenan. Sai kuma tauraro na uku a ɓangaren nari shine nasara kharija, tauraron gidan tara mai ɗigo 1122. Shi kuma yana ɗaukar tunani da waswasi da abin da ya shafi neman mafita akan wasu al'amura da aka sa a gaba. Sai kuma tauraro na jama'a shine na huɗu kuma na ƙarshe a da'ira ta nari mai ɗigo 2222, tauraron gidan 16. Shi kuma yana ɗaukar zafin jiki da kuma ɓacin rai, zafin jiki da ɓacin rai. To ɓangaren da'ira ta nari kenan. Sai ɓangaren da'ira ta hawa'i. Rayya, tauraron gidan uku mai ɗigo 2111, yana ɗaukar iska amma ta numfashi, iskar numfashi ta wajen shaƙa da fitarwa, oxygen kenan da carbohydrate, wannan oxygen kenan, yawwa, abin da yake ɗauka kenan. Sai kuma Rayya, Tauraron gidan 7 mai ɗigo 2122, shi kuma yana ɗaukar iska amma ta rihi, tusa kenan, iskar take ɗauka kenan. Sai ɓangaren ijtima'i, tauraron gidan 11 mai ɗigo 2112, shi kuma yana ɗaukar iska ta atishawa ko tari. In kai tari wannan iskar take fita, ko atishawa, ko kuma in mutum ya yi kaki zai tofar da yawu ko majina, to wannan iskar take fitowa. To ijtima'i shi yake ɗaukar wannan iska. Sai ƙali dakili, tauraro na huɗu na da'ira na ƙarshe na hawa'i, shine tauraron gidan 15, ƙali dakili kenan, mai ɗigo 2121. Shi kuma yana ɗaukar iska ta huci, yana irin gajiyar nan, in mutum ya gaji ko ya gudu yana huci yana haki, to wannan hucin da yake fitowa ko yana hakin nan daga tare da shi, to ƙali dakili shi ke ɗaukar irin wannan iska. Sai kuma da'ira ta ma'i, shi ma muna da taurari ƙwaya huɗu, akwai bayara, akwai ɗariƙi, akwai ƙabala kharija, akwai sa'ili. To bayara, tauraron gidan 4 mai ɗigo 2212, yana ɗaukar ruwa amma na jikin mutum wanda yake circulating a jikin mutum. Sai kuma ɗariƙi, tauraron gidan 5 mai ɗigo 1111, shi ma yana ɗaukar jini shi kuma na jikin mutum. Saboda haka da inda aka ɗariƙi jini yake ɗauka wanda yake circulating a jikin mutum. Shi kuma bayara ruwa wanda yake circulating a jikin mutum. Sai ƙabala kharija, tauraron gidan 6 mai ɗigo 1212, shi ma yana ɗaukar ruwa amma na fitsari da yake fita daga jikin mutum, ruwan fitsari ne. Sai kuma sa'ili, shi kuma sa'ili yana ɗaukar gumi da kuma abin da shafi yawun bacci da yake fita daga bakin mutum. Yawun bacci yayin da mutum ya kwanta yana bacci ya ji daɗin bacci, to za ga yawu wani lokacin yana fita daga bakinsa, to wannan yawun baccin sa'ili yana wakiltarsa. Sannan kuma gumi da yake tsatsafowa daga jikin mutum bayan ya yi aiki ko a lokacin zafi ya tafiya ya sha ruwa mai sanyi, to wannan gumin da zai keto ko ya gaji ko ya yi aiki, to shine yake ɗaukar sa'ili. To wannan kenan. Sai ɓangaren da'irar turabi, shi ma akwai taurari guda huɗu. Akwai nasara dakila, akwai iskafi, akwai kuma inkis, akwai naƙiya. To nasara dakila ko kuma mu ce inkis shi yake ɗaukar ƙasa amma ta kashi. Misali mutum ya yi kashi, ma'ana bayan gida kenan, ba haya, za ga ƙarshe ta zama ƙasa ta yi wani baƙi-baƙi, to irin wannan ƙasa ɗin ita take wakiltar inkis. Sai kuma iskafi, shine tauraron gidan 10 mai ɗigo 2 mai ɗigo 1221, shi kuma na ɗaukar abincin da mutum yake ci. Kaga shi ma daga ƙasa ya tsiro ya fito aka ɗauka aka ci, asalinsa ƙasa ne, yau ya fito aka ɗauka aka ci. Shi kuma kamar na bayan gari, shi ma asalinsa ai abincin ne, ƙarshe yake fita sai kuma ya koma ƙasa. Sai kuma nasara dakila, tauraron gidan 12 mai ɗigo 2211, ƙasa amma ta daidai makwancin mutum, inda mutum yake shiga ya zauna ya kwanta, to ƙasar gurin ita take wakiltar nasara dakila. Sai kuma tauraro na ƙarshe a da'irar turabi shine naƙiya, tauraro na huɗu, tauraron gidan 14 kenan, mai ɗigo 1211. Shi kuma wannan tauraro yana ɗaukar ƙasa amma ta kan hanyar da mutum yake bi, hanya wacce mutum yake bi zuwa gabatar da wasu uzurorinsa, to wannan hanya ɗin ita ce take ɗaukar naƙiya. To wannan shine karatunmu na ƙarshe a dunƙule. Yana da kyau a dinga bibiyar karatukan da muke yi ɗaya bayan ɗaya domin akwai fa'idantuwa a cikin sosai, kuma a dinga kiyaye su domin in aka zo hukunci za a zo inda za a fitar da irin wayannan ahkam ɗin. To in baka riƙe matakai da karatun baya ba, to fa ba za a iya fitarwa ba, sai an yi da gaske. Lallai sai an yi da gaske. To kamar yadda muke ba da shawara a farko, a ƙarshe ma muna ƙara ba da shawara ga wanda bai subscribing na wannan gida namu ba, zai ga jan rubutu an sa subscribe, sai ya daure ya danna, kada ya ganda ko ya ƙiwa, ya daure ya danna. Idan ya danna daidai jan rubutun subscribing ɗin nan, zai ga alamar ƙararrawa, sai ya danna ta, zai ga select, sai ya sa select all.
Domin hakan zai sa wannan gida namu ya bunƙasa, kuma zai ba wa mutum kuma dama wajen duk sanda muka ɗora karatunmu ba sai ya sha wahala ba, zai fito masa kai tsaye a notification ɗin kan wasu, kawai sai ya shiga ya ga sabon karatun da muka ɗora. Sannan kuma in karatun ya burge shi ya liking. To shi ma wannan yana sawa lallai gidan nan namu ya bunƙasa na Alhisab TV, domin su YouTube channel ɗin suna amfani da duk wani channel ɗin suka ga an yi liking ɗin karatu ko an yi liking ɗin wani abu da aka sa da yawa, to akwai adadi da suke buƙata. To idan ya kai wannan adadin, da kansu za su ɗau ɗawainiyar tallan wannan channel ɗin domin rago 'yan uwa gabaki ɗayan duniya su fa'idantu. Amma in suka ga liking ɗin ba a yi liking sosai ba, to za su ce lallai wannan abu da aka ɗora ba a san sa ko kuma ba a buƙatar sa, saboda haka ba za su yi tallan sa ba, sai dai su bar shi a nan. To sai a kiyaye. Muna godiya daga Adam Ibrahim Kano, Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.